A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yau liman yayi huɗuba ne akan tsoron Allah da kuma danganta tsoron Allah da yin riko da biyayya ga littafin Alƙur'ani mai girma da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato liman ya fara da gaya mana cewa haƙiƙa tsoron Allah linzami ne na duk wani ayyuka da ɗan adam zai yi, saboda sai da tsoron Allah Allah zai karɓi aikin mutum. Ba aikin ba, komai yawansa, komai wahalarsa, komai sauƙinsa, sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya duba wace shimfiɗa ta yi wa aikin a ƙasa, akwai tsoron Allah a ciki ko kuma babu. To idan babu wannan gaskiya, kamar ma mutum dai kawai dai ya dai yi wahala ne kawai, ya wahalar da gaɓoɓinsa ko ya ɓata lokacinsa ko ya ɓata dukiyarsa ko tunaninsa. Da haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya ku wanda ku ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah. Sannan idan za ku yi aiki, ku yi aiki mai kyau wanda zai zama abin karɓa a wurin Allah, wanda zai iya sawa ku samu lada domin gobe alkiyama ku samu tsira. Sannan Allah kuma cewa mai ku ji tsoron Allah. Kaga a farkon al'amari da kuma ƙarshensa duka tsoron Allah ne. In ya so aiki ya zamanto mai a tsakiya. Kuma haƙiƙa Allah shine mafi sanin abin da kuke aikatawa. In ka nuna a zahiri kamar kai don tsoron Allah kake yi, shi kuma shine ya san abin da yake cikin zuciya. Shine yake da ikon hukuncin abin da yake cikin zuciya. Shi yasa ya ce shi ya san duk abin da kuke aikatawa. Ko ka faɗa, ka faɗi daidai amma ba akan kake nufi a ranka ba, ko ka aikata daidai amma ba haka kake nufi a ranka ba. To Allah shine wanda zai iya bankaɗo da wannan, kuma shine zai iya yin hisabi a kai. Da haka mu roƙi Allah ya taimake mu, ya kiyaye mu, ya sa mu fi ƙarfin shaiɗan, saboda sau da yawa gaskiya shaiɗan yana sa mutane a zahiri su yi aiki mai kyau, amma kuma a cikin zuciyarsu sun ƙudurce wata nifaƙa a cikin wannan aiki. Saboda haka wannan kuma shine zai ɓata musu aikinsu gabaki ɗaya, ko ta hanyar yin riya ko sum'a ko ka haɗa abin wataƙila da munafunci ko da ƙarya ko da girman kai da shauransu. Dole ne sai mutum ya yi taka tsantsan ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Da haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bayyana girman Alƙur'ani mai girma, cewa shine ya aiko da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Haƙiƙa da haka muka sanya na Alƙur'ani, muka aiko da mala'ika Jibril ya maka wahayi da wannan Alƙur'ani mai girma, muka sanya shi ya zama haske wanda da shi za ka yi amfani wurin shiryar da mutane da yawa zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. A yayin da kake wannan wa'azi, kake shirye da mutane zuwa ga tafarki madaidaici, babu shakka za ka samu ƙalubale. Akwai wanda za su kafurce, akwai wanda za su ƙaryata, akwai wanda za su zo ta hanyar shaiɗanci kala-kala su ringa nunawa kamar ai addinin nan ba na daidai ba ne, ko ba na ci gaba ba ne ba, ko ba na wayewa ba ne ba, ko na tsohon zamani ne, abin da tun da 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 can daman a kansa ake har yanzu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya ƙi ƙarewa. To Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kul in dalaltu fa inna ma udillu ala nafsi wa in ihtadaitu fa bima uhiya ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Ce ne da su, in ma kuna ganin abin da nake yi ɗin nan ɓata ne, to ɓata na a kaina yake ba akan ku ba, babu wanda zai tambaye ku aiki na, saboda ku ƙyale ni. Idan kuma abin da nake yi shirya ce, to haƙiƙa shiryan nan ba ni na samarwa kaina ba, amma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala shine ya min wahayinta. Kuma Allah yana kusa, yana jin abin da nake faɗa. Idan gaskiya ne yana ji, idan ma ba haka ba ne ba yana ji, shine zai mun hisabi. Saboda haka ku ƙyale ni akan abin da nake ciki. Da haka sahabbai sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna shauƙi duk lokacin da aka ce an yi masa wahayi, suna saurara su karɓa da girmamawa da farin ciki da murna, saboda Ubangiji ya riga daman ya gaya musu fa bizalika falyafrahu, da wannan ni'imar da Allah ya aika muku da shi za ku ringa yin farin ciki. To sai kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokacin Jibrilu yakan ɗauki lokaci bai zo ba. To idan ya zo shi ma yake bayyana masa shauƙin sa, yake cewa me yasa kake daɗewa wani lokacin baka zo ba? Shine Allah ya yi wa manzon Allah wahayi ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Ka ce da shi ai mu ba.
Ba ma saukowa, wato mala'ika Jibril kenan, ce ba ni da zaɓi in sauko ƙasa saboda kawai raɗin kaina, a'a, sai har Allah ya mun umarni, saboda abin da yake gabana da bayana da abin da yake tsakanin gabana da bayana duk a hannun Ubangiji na yake. Kuma Ubangiji da bai sa na sauko ba na ɗauki lokaci ba mantawa yayi ba, saboda saukowa ta akwai dalili. Idan babu dalili ko kuma babu hikima ko babu buƙatar haka, Ubangiji ba zai ce da ni in sauko ba. Da haka shi wannan Alƙur'ani manzo Allah ya rayu a cikin shekara 23, Allah ya masa wannan wahayi har ya cika. Kuma Ubangiji yake nuna mana cewa lallai ne mai riƙo da su, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ya ce Allah ya ala wa inni utitul qur'ana wa misluhu ma'ahu. Allah ya ban Qur'ani da wani abu kwatankwacin sa, kwatankwacin sa shine hadisi. Da haka riko da su wa'annan guda biyu su ne zai su taimake ka ka zauna a katafarki madaidaici. Amma ba za ka ware Qur'ani daga hadisi ba, za ka ware hadisi daga Qur'ani ba. Ƙarshe kuma ka haɗa da tsoron Allah. Wa'annan su ne dacewa guda uku. Allah ya samu dace.